To don haka me hukuncin ɗaukan ihrami daga Jidda? Tsakani da Allah, dukkan wanda ya ɗauki ihrami daga Jidda ya wuce miƙati. Duk ɗan Najeriya da ya je Umara ya ɗauki ihrami daga Jidda, ko ya je aikin hajji ya ɗauki ihrami daga Jidda, ya tabbatar ya ƙetare miƙati. Ko shakka babu, idan an bi Malikiya tsantsa sai ya yi yanka. Domin ka'idar Malikiya, duk wanda ya tsallake wannan wuri, ya tsallake miƙati sannan ya ihrami, to zai yanka, sai fidiya ta kama shi kenan. Ina fatan kun fahimta da kyau. Da haka masu zuwa umaranmu ko alhazanmu waɗanda suke zuwa su sauka a Jidda su tafi Madina, in sun gama ziyara sannan lokacin za su fito daga Madina su ɗauki ihrami daga wurin da mutanen Madina suke ɗauka, kaga su ba su da matsala. Domin dama ka'ida, duk garin da ka je daga can zaka wuce haji, to sai ka ɗauko daga inda mutanen wannan garin suke ɗauka, tunda ka kai ta can wurin. Daga nan wurin in ka tafi London sai ka ɗauko daga inda mutanen London ke ɗauka, in ka tafi America sai ka tafi daga inda mutanen America suke ɗauka, in ka tafi Taki, in ka tafi ina ne, duk garin da ka je za ka ɗauko daga inda mutanen garin suke ɗauka, ba za ka ce sai ka dawo ta garin ka ba. To kaga waɗanda suke zuwa Madina sannan su ɗauko ihrami ba su da matsala. Amma matsalar shine waɗanda za su tafi daga nan lokacin an riga an rufe tafiya Madina, ta yadda da jirgi ya ajiye su a filin jirgin sama na Jidda, za a ɗauke su ne kai tsaye a tafi da su Makka. To idan suka ɗauki ihrami daga Jidda, daga filin jirgin sama, su tabbatar sun saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.